Ɗalibai masu karatu a ƙasar Iraki a birnin Karbala sun shirya gagarumar ziyara wacce suka kai a makabartar da ake binne maziyarta.
'Ya'yan ɗaya daga cikin ɗaliban Karbala wanda aka binne ta.
An saba shirya wannan ziyara kamar yadda muka ji daga bakin wayanda suke da alhakin kula da wannan al'amari, kimanin yaro biyar wayanda aka binne a wannan makabarta, wayanda iyayensu sun fito ne daga ƙasar Najeriya. Mun samu tattaunawa da wasu daga cikin iyayen wayanda aka binne a wannan makwanci. Ga kaɗan daga cikin tattaunawar da muka yi da su, za ku ji.
'Yan ɗalibai ran 7 ga watan Jumada Akir a shekara na 1443 hijiriya kenan, wanda ya daidai da 11 ga watan 1 shekara na 2022. To tun daga wannan lokacin aka zo aka fara binne.
Na'am, to insha Allah. To yanzu tambaya na ƙarshe shine, yanzu wannan shine na farko aka fara binne ko shine na biyu daga ciki?
E, ma'ana a 'ya'yana ko kuma 'yan ɗalibai E, a wannan wuri na makabaratu Zuwarul Aba Abdullah, wanda ake binne 'ya'yan maziyarta Aba Abdullah a nan birnin Karbala, wannan dai shine na farko, ɗana Hussein, wanda aka fara binnewa a wannan makabarta ɗin, wanda dama wannan makabarta ɗin yana ƙarƙashin haramin Imam Hussein alaihi salam.
gaba ɗaliban gaba ɗaya nan?
Su ne suke kula da shi, musamman ga 'ya'yan baƙi wanda suka zo ziyaran Imam Hussein daga sassa daban-daban na duniya. To idan misali mutane sun zo ziyara, sai ya zama wani ya misali ya mutu a wurin ziyara ɗin, to sai ya zama wannan gurin yana nan sun tanade shi, sai a zo a binne shi a nan, tunda su kaga nan tsarin makabartansu ba irin namu bane. Ko ina ko wani family suna da gashi, kamar yadda in ka juya, mai kyamara ya juya nan zaka kalla sun gashi nan, kowane guri kowane family suna za su saya ne, su sayi iya wurinsu wanda za zama suna binne mutane. To ma'ana in kai baka da guri, dole sai dai wani ne ya baka ko kuma ka saya. To sai ya zama akwai shi, akwai dai na bayan Allah wanda sun yi shi kyauta, musamman irin wannan wanda kaga ba kuɗi za a biya ba, yana nan kawai kyauta ne, an yi shi saboda ya zama an zo an binne 'ya'yan waɗanda suka rasa rayukansu a wurin ziyaran Aba Abdullah alaihi salam.
Na'am, to insha Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Akramakallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na'am, insha Allah muna da ɗan tambayoyi da za mu muku a gangane da irin wannan wurin da muka zo ziyara na 'ya'yan ɗaliban Karbala da ake binne su a nan. To ko za ku iya mana bayani dangane da wannan wanda ke kwance a nan?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Eh to ba wata wacce kwance a nan gun illa ta ce a nan waje shan mai suna Zainab.
Na'am, to tambaya na biyu shine, ko wannan ita ce wanda aka binne na biyu daga cikin wanda ake binnewa? Sakamakon mun ji mun ga anan akwai guda huɗu da aka binne na 'ya'yan ɗaliban Karbala anan. To ita ce na biyu ko ta uku ko ta farko?
Eh, ita ce ta huɗu a nan wajen da aka binne.
Na'am, to insha Allah malam, Allah ya sanya alkhairi. To yanzu wayannan kamar zuwa shekara nawa kenan da fara binnewa?
Eh to shekarun da sun ɗan jima da fara binnewa a nan wajen, sai dai ita dai za a iya cewa yau kusan kwananta 40 da wajen kwana 53 da yau da rasuwa ta ita ta hudun, amma dai akalla dai an kai shekaru kusan 4 da soma binnewa a nan.
Na'am, to insha Allah malam, mun gode sosai, Allah ya ji kansa masa rahama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Malama, sakamakon mun zo wurin ziyara na wurin da ake binne ɗaliban Karbala, to yanzu ga mu a gaban kabarin ɗaya daga cikin wanda aka binne a nan, ma'ana 'ya'yan ɗaliban Karbala, sunanta Zainab Sunusi Rabi'u. To ko za ku iya ba mu wani labari daga cikin yadda aka kasance wurin binne ta haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Zainab Aƙila dai ɗiyata ce da Allah ta'ala ya azarta ni da ita. To, sakamakon an haife ta, sakamakon yanayin da ta zo da shi, yanayin da na fuskanta a jikina na guban bullet, to likitoci sun yi magana a cewa shi ne musabbabin da ya sabbaba mata abubuwan da ya sa shi wannan guba ya affecting ɗinta. To shi ne sanadiyyar dai wafatinta. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta a matsayin shahidiya.
Allah ta'ala kuma ya bi mata kadin haƙƙinta na zaluntar mahaifiyarta da aka yi da zaluncin har ya gangaro zuwa kanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, kun gan mu a nan dai wuri na huɗu kenan daga cikin wurin da aka binne 'ya'yan ɗaliban Karbala. To yanzu ga mu tare da mahaifiyan ɗaya daga cikin jariran da suka rasu daga cikin jariran ɗaliban Karbala. To ya ke mahaifiyan ɗaya daga cikin, me za ki cewa dangane da?
To muna fatan dai Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa masu ceton iyaye ne.
To shikenan, mun gode, Allah ya saka alkhairi. To yanzu wannan yaron naki da aka binne shi a nan shine binnewa na huɗu ko na uku kenan za mu ce a cikin jerin guda huɗu da ya zama an binne su a nan na ɗaliban Karbala?
Eh, zan ce na huɗu ne ko na biyar dai insha Allah.
To shikenan, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A ƙara ƙulhu Allahu ƙafa uku. Iyaye da ɗan tsofaffi da kakanni, Allah ya ji kansu da rahama. Karanta Fatiha. Allah ya kare mana jagoran mu sai Zakzaki hafizahullah.
Ya Allah.
Du'a'ul faraj.
حافظا قيدا
Qul huwallahu ƙafa uku. Allah ya ji kan mamatanmu.
Jibi Allah.
Karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya ɗaya ga sai Zakzaki hafizahullah.
Ajib ya ilahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, sannun ku dai. Yawa kun ƙara ganin mu a dai wani wuri nan cikin makabartun da muke zuwa ziyara wanda ake binne 'ya'yan 'yan uwa ɗalibai na Najeriya a birnin Karbala. Ga mu da tare da mahaifin ɗaya daga ciki insha Allah. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akramakallah, muna taya ku dai jaje da rashi da aka yi, sannan kuma muna so mu ɗan yi tambaya kamar zuwa yaushe ne aka binne baiwa Allah?
Na'am, alhamdulillah, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, alhamdulillah, ina ga tun shekara ta 1044 aka Eh, da huɗu.
440?
So ranar 20, 15 ga Rajab. Allah.
Na'am, to insha Allah akramakallah. To kenan yanzu misali daga sakamakon mun je can wani wuri haka na yan uwa ɗalibai ɗin su ma guda huɗu da nan kurin ɗaya na biyar kenan. To yanzu za mu iya tambaya mu ce yanzu wannan shine na farko ko wancan su ne na biyu?
Eh, wannan shine ainihin gurin da aka fara binne yarinya a 'yar Najeriya.
‘'Ya'yan ɗaliban Karbala.
Eh, a ɗaliban Karbala gaba ɗaya. Nan ne na
Ƙarshen rahoton kenan, Yasir Shahid, UG Channel TV daga Karbala.